A yau Asabar ne 10 ga watan 2 miladiya 2024 aka gudanar da rabon risiti tare da takardun shaidar biyan kuɗi musamman ga ɗaliban da suka fito daga Kwalejin Tarayya da Ƙere-ƙere da ke garin Gusau, wato FCET. Shirin dai an shirya shi ne ƙarƙashin wani shiri na Yazid Scholarship a manufarsu ta farfaɗo da martaba da darajar ilimi a wannan jiha. Kimanin mace 200 ce ta amfana da wannan shiri a wannan rana ta Asabar da aka gudanar da taron a ɗakin taro na Taula Hotel da ke shiyar unguwar Yarima, garin Gusau, jihar Zamfara. Shi dai wannan shiri ya samu halartar manya-manyan 'yan siyasa na jam'iyyar APC da ke wannan jiha. Kuma shirin ya ƙayatar ta inda ɗalibai suka yi farin ciki, suka nuna jin daɗinsu da wannan tallafi da suka samu.
Muna cikin farin ciki sosai, muna mashi godiya, Allah ya saka mashi da alkhairi.
Allah ka zaunar da jihar Zamfara lafiya da arewacin Najeriya da duniyar musulunci da musulmi baki ɗaya. Allah, 'yan ta'addan nan masu rabon shirya daga cikinsu, Allah ka shirya da su. Waɗanda ba su da rabon shirya, Allah ka mana maganin su. Allah kawo mana aminci, ka yalwata mana bunƙasar arzikinmu da noma da kasuwanci a wannan jiha tamu ta Zamfara.
Fara da ɗan little correction wanda mai gabatarwa ya yi. Ba professor nake ba, because it's academic sacrilege ka kira kanka professor in ba kai ba. So ba na kira ni matsayin malami kawai. Da yana cikin mataki, amma dai wanda insha Allah zan zama professor da muna sa muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya, mai kowa mai komi, mai iko akan kowa, wanda ya ba mu dama da kuma ainihin hikima da fikira na zuwa a wannan wuri domin kaddamar da wannan aiki na alkhairi wanda jagoranmu, jagoran matasa, jagoran yara masu daraja, Turakin Zamfara, Lamidon Tsafe, garkuwar matasan Gusau, Honorable Yazid Shehu Dan Fulani ya assasa, ko kuma za a ci gaba, because abin sa ce za a ci gaba, dama kowa sani shekara kusan 3 da suka wuce muna wannan aiki na alkhairi na ainihin makaranta. Akwai gidauniyar shi wadda ƙarƙashin Yazid Trust Fund ya ƙirƙiro ta mai suna Yara Masu Daraja, wanda kusan duk semester, ko in ce duk session, za mu ɗauki yara daga primary school da secondary school a kai su makaranta, a yi masu uniform, a ba su ainihin kayan karatu. Wannan aiki mun jima muna yin shi. So alhamdulillahi, domin a yi advancing wannan aiki na alkhairi, sai muka ga cewa ya kamata a kai shi a matakin tertiary institutions, wanda kamar da kuke gani a yau wannan launching ne na wannan program ɗin. Kuma abin da muka tsara da mu da ainihin jagoran mu Lamidon Tsafe shine insha Allah ta'ala ɗalibai guda 1000 a wannan jiha za su amfana da wannan program ɗin. Sannan kowace makaranta da muke da su kwara biyar tertiary institution da ke ainihin garin Gusau da ma Tsafe, za a ɗauko ɗalibi 200 biyu, bi ma'ana za a ɗauko a FUG mutum 200, za a ɗauko School of Nursing mutum 200, za a ɗauko ainihin College of Health Sciences and Technology Tsafe mutum 200, za a ɗauko CIS, wato College of Islamic Science ma mutum 200. Idan ka haɗa za ka samu mutum 1000 kenan. Wayannan shine kudirin jagoran mu akan harkar ilimi, ko muna fatan insha Allah ta'ala wannan abu zai ci gaba, ba zai tsaya ba. Zan so in ƙara tabbatar muku da cewa jagoran mu Lamidon Tsafe akwai ayyuka na alkhairi ba wayannan ɗaya ba da yake a wannan jiha tamu. Mun sani, muna gani, kuma da mu ake yi. Dama Annabi Rahama sallallahu ya gaya mana cewa man dalla ala alkhairi ka fa'ili. To mu ne ainihin kamar sahabban shi, mu ne wakilan shi. Ko ba ka ganin ainihin wanda a gidan Yazid Dan Fulani sai wurin aikin alkhairi, ko da gina masallaci ne, ko gina ainihin gida, ko kuma kai marasa lafiya. To akwai Healthcare Foundation, akwai Educational Foundation, sannan kuma akwai ainihin Empowerment Foundation. Dama muna da ainihin component guda uku: akwai harkar samar da aiki yi, akwai harkar lafiya, kuma akwai harka ta ilimi. Wannan wanda scholarship kenan, kuma insha Allah akwai na lahiya, shi ma zai biyo baya bi ta'ala. Muna fatan wanda aka zakulo a wannan first batch in domin a gabatar da wannan kaddamarwa za su yi amfani da wannan dama su mai da hankali ya karatu. Mu a matsayin mu na ɗaliban ilimi ko kuma malamai na makaranta, mun san ainihin makasudi ko kuma jin daɗin da za ka sa iyaye ka ɗauki nauyin ɗiyansu a karatu. Babu wani cigaba za ka kawo ma ɗalibi ko kuma yaro matashi maimakon ka bashi ilimi. In ka bashi ilimi, to ka gina al'umma. Sannan makasudi ma ilimin na mata, because an ce idan ka educating mace ƙwara guda, ka yi education kasa. Educate a woman, just a single woman, you have educated a whole nation. So wannan ba ƙaramin tunani ba ne muka ce to mu fara da ainihin FCET wadda muka ta mata, zai encourage sauran mata mu da ke gidaje domin su ma su mai da hankali wurin mai da hankali ya karatu.
Muna fatan za ku yi wannan dama da aka baku ta wannan karatu ku mai da hankali. Kuma zan so in gaya muku cewa duk wanda ainihin ya kare da distinction, wato ainihin highest level na karewa, to akwai gagarumin tallafi daga shi mai gidanmu Lamido Sanusi. Sau aka gada mutum ya tunanin wai kare da lower class. For us, mu ba mu ɗauki lower class a matsayin karatu ba, ku yi hankuri. Ni malamin jami'a ne, na san me ake nufi da lower class ko kuma a ce kana da ƙaramin level a makaranta. A yanzu da muke da wannan matsala ta ainihin kasuwanci da kuma rashin ayyukan yi, in ba ka yi karatu mai zurfi ba kuma ka zama top a cikin class ɗinku, za ga aiki ya maka wahala. So muna kiran ku, is a challenge to all of you, ku kare da distinction. In ka kasa, to kare da upper credit. Wannan shi zai sa Lamido zai kara baka tallafi, kila mu kai ku jami'a kuma abin da ya wuce wannan. Muna fata Allah ya sanya alkhairi, kuma Allah ya saka mashi da alkhairi. Wannan aiki Allah ya sa cikin mizanin shi na ayyukan alherin shi, kuma Allah ya yauta mana ire-iren su a wannan jiha ta mai albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Economics again. So Ishaq ya riga ya takaita mun sauran jawaban da zan yi. So I will just go straight to the point game da issue na scholarship na FCE. Da zan fara da shi shine mun yi opening wannan program ina ganin almost 4 months ko 3 months ina ganin. Mun yada a social media game da ɗaukar ɗalibai mutum 1,000 da Honorable zai yi. Wannan program na mutum 1,000, people will be wondering su ce a ya za a yi accommodate mutum 1,000 lokaci ɗaya? So ba lokaci ɗaya ba ne. Mun yi spreading wannan programming is a medium term plan. Is a medium term plan zuwa long term plan. Za mu rinka yi muna extracting students wanda za mu rinka ba tallafi domin su samu ingantaccen karatu. 3 months back ina ganin shi Honorable Yazid ya riga ya biya ma mutanen FUG tuition fees wanda kowa ya sani through coordinator na education Ishaq kenan lokacin sun biya ma mutane kuɗaɗen makaranta a FUG. Anya ba batir ba ne, kamar batir ne. Alright. Phase 1 da muka fara yi, student na FUG mun biya musu tuition fees. As of then ina ganin Honorable ya riga ya biya almost 2 point something million ina ganin ya ware aka biya musu tuition fees. So secondly, mutane sun ta zuwa. Sometimes zaka ga mutane biyu, biyar, 10 suna zuwa, sai muka ga to in ana haka abun ba zai yi tsari ba. Sai muka ce wani da ba za mu riƙa fitar da time frame ba. In muka ɗibi students mun riga mun san mun gama da wa'annan, next batch kuma za mu ɗiba. So shi Honorable Commissioner ya ce a yi spreading abun, maybe 3 years ko 4 years zai rinka yana ɗiba. Wasu schools za su yi benefiting to 100, wasu 200, it all depends on wanda suka yi applying. So kamar wannan na FCET mun yi opening nashi open, mun ba da forms aka cika aka dawo da su. So ina ganin mutanen da suka cika ba su wuce mutane kwara 60 ba wanda suka cika. Muka yi processing, muka yi screening, muka yi submitting. So processes in process in shine mu haɗa takardunku gaba ɗaya muka yi submitting for admission. It wasn't easy gaskiya. Dan ina ganin da ni da Marar Ruwan mun yi maya FCET ya kai kusan 15 processing wannan admission din. So muka yi processing successful candidates, muka samu mutum 50 as first batch kenan. Yau za mu gabatar da mutum 35 because aikin ya zo muna haphazardly and kuma ya zo muna ƙwararren lokaci. Others wanda ba za su sunan su ba, maybe for now mutum 15 on Monday admission letters ɗinsu za su fito, kuma za mu karɓo kuma za mu ba su su je su fara karatu. Wayannan 35 ɗin da za mu gabatar yau, kuɗin makaranta, admission letter, admission number, komai da kin karɓa takarda za ki ga komai an biya maki. Abinda kawai zaki shine kawai ki kama hanya ki tafi makaranta. Maybe idan ana yin maybe kila ko course registration wani abu, shi kadai zaki kin fara karatu. Wannan funding in ba wai mun biya muku ba ne kawai just year one, that's all. Za mu yi monitoring naku daga NCE 1 zuwa NCE 2 zuwa NCE 3.
Good job, good job, good job.
Those students da suka yi graduating with distinction, Ko upper credit, insha Allahu za mu yi sustaining nashi up to degree level, that is B.Ed kenan. The best student ya ce zai ɗauki nauyin karatunsu zuwa degree program. So don haka issue in ba na wasa ba ne, da Allah idan kuka shiga ku dage ku yi wannan karatu. The reason behind this aka ce mata shine in kun lura za ga akwai gap tsakanin maza da mata when it comes to issue na karatu. Wasu suna so su yi karatun mata, amma funding shine problem nasu. Wasu suna so su yi karatun, amma ways in ma da processes in wasu ma ba za su iya ba, because mun gani ko wurin cika form in mun gani akwai wanda mun ga guidelines na wurin, amma they find it very difficult su bi wannan guidelines in ma. Akwai few beneficiaries da ina ganin suka samu pre-NCE. Wanda suka samu, da Allah ga ku yi relenting, ga ki ce wai da kin samu pre-NCE, ya ni ba zan je ba pre-NCE kaza kaza kaza. O level naki shi determine aka bashi pre-NCE. So ki fara, sometimes you have to start somewhere. Ni kafin na yi digiri sai na yi diploma, professional diploma ma na fara yi. Yau gashi na MSc na yi na gama. So ke ma you can start somewhere. Before you know it kin gama pre-NCE, kin fara NCE 1. Insha Allah za mu yi monitoring kuma za mu yi sponsoring naki har ki gama NCE naki. Wa'annan programs ɗin da Honorable Yazid Shehu Dan Fulani ke yi, wallahi baya wasa da karatu. Wannan wurin kan zan bashi a remark mai ƙarfi. Duk aka ɗauko issue na karatu, sometimes kana ganin project kamar is very gigantic ko kuɗin sun yawa, ka ce mashi to ko dai a rage, zaka ce maka "A'a, ba a wasa da karatu, don't worry, I will do it." 8 months back, kafin ma a yi zaɓe, wannan is a story ina ganin ba kowa ya san shi ba. Akwai student ɗin da ya turo na FUG lokacin ana cikin haphazard abubuwan da na politics, bai ma da lokaci. Shi ya mamanta ma ya turo mun su. I screen them, na gano genuine students ne, because muna samun wanda ba students ba ne. Kun san halin mutanenmu. Wani na iya zuwa ya yi presenting takardu ya ce da Allah kuɗin makaranta, sometimes sai ka je ka yi screening ka yi kuma sai ga ba gaskiya ba ne. So I screened them out, mutane biyar. I met him around 1 o'clock na dare, issue na students ɗin nan za a koma makaranta, and tuition fees ɗinsu is almost about 400 and something plus. Na ce in kuma za a ba su half ne su nemo half, to ana yi a ba su. Ya ce a'a, ya ce MD ba a wasa da karatu, a biya musu gaba ɗaya. Wallahi tallahi ba a yi 10 minutes ba haka ya buɗe mota ya ɗauko 500,000, ya ce gashi a je a biya musu, and I paid for them. So kun ga shi inda issue na karatu ne baya wasa. The only thing kawai da muke so shine mutane irin wannan mu rinka encouraging nasu, encourage them. Wannan abun ba mu yi ba ne wai dan mu zo mu yi abu na, so that people from the outside should learn from him. This is what this guy is doing and he keep on doing it. Mun san effort ɗin da yake putting through, ba ma a kan education ba ko a health. Kullum between one thing to another, kullum spending kuɗi ake yi. Wallahi duk wanda beneficiary wurin nan, Marwan da Allah bari samu copy ɗaya na payment ɗin da muka yi. Duk wanda ke wurin nan successful candidate an biya maki. Zan ɗan nuna muku yadda sample yake so that ku ga abun nan. Wannan shine payment schedule na kowane student. Za ku ga an sa paid, za ku ga an sa paid, ga kuɗin makarantar nan wurin. Idan kika buɗe second page, wannan shine payment remitter ko wannan shine payment remitter in an biya. Wannan shi ake kira student particulars form. Ga particulars in each and every student na wurin, da admission number in shi attached, da hoton ki ma gashi na a wurin, da course ɗin da aka baki duka yana wurin, local government ɗinki da komai da phone number yana wurin. Wannan shine admission letter in. Akwai wanda ba mu samu muka yi printing wannan ba, amma mun yi printing online one. Ga ta nan wurin. Wannan ma in kika ga wannan shi ma admission letter ne in baki ga wancan ba. So all your things are intact. All we want from you kawai, you should start running. A fara karatu ba wasa. Wannan shi ne takaitaccen bayanin da zan yi. Saboda time schedule na mutane, akwai ɗaure-ɗauren aure, ba zan yi wasting time ba. Ubangiji Allah ya saka mu Honorable Yazid Shehu Dan Fulani da alheri. Allah ya ƙara mana irin su a cikin jihar Zamfara, because sai muka samu irin wayannan mutane, insha Allah wannan gap ɗin da muke nema za a yi closing nashi insha Allah.
Na gode sosai, Allah ya saka alheri.
A wannan rana ce ta farin ciki wadda cewa ba bakon al'amari ba ne ga dukkanin wanda aka gaita a nan wajen da ganin cewa ya tsinci kansa a cikin wannan sha'ani. Kamar yadda suka yi jawabi, dukkanin wanda ka gani nan wajen, wannan gidauniya da ƙungiyoyi da foundation da abubuwa daban-daban na yanzu Shehu Dan Fulani, dukkan ga wanda a ciki to yana nan Allah yake nema kuma al'umma yake ceto. Domin cewa wanda yanzu Shehu Dan Fulani hulɗa ce wadda ta game duniya yanzu. Taimakon da yake yi ba abu ba ne wanda za a ce Gusau yake yi ko yake su na Galadima. Wallahi duk duniya inda ya tsinci kai ne aikin kenan abin da yake yi. Domin cewa ko a kwanan baya lokacin da suka shigo a Gusau, a gaban Maradun, sai da ya koma cewa ko abin da an kai, abin da yake yi Maradun ma bai yi shi Gusau ba, dan mata sun amfana da teloli wanda cewa da ya ga mutum gurin shi ya za shi kan hanya madaidaiciya. To a taƙaice, issue na wannan program ɗin da ake yi, tarihin shi ya samo asali ne a wanda cewa kusan shekara 18 da na wuce, Yazid Shehu Dan Fulani da ya dawo makaranta, duk da cewa zaman shi ɗan attajiri bai sa shi ya jiji da kai ba, amma yakan je ya yi kwadago, ya sai da kihi, ya ɗauki kankare ga kai. Duk akwai tarihi kuma wajajen da suna nan a bayyane na ganin cewa ya ɗauki ɗawainiyar ƙananan yara ya sa su makaranta from grassroots. Alhamdulillah, lokacin da muka ɗauko wannan tafiya, duk waɗannan uwayen namu da kuka ji su uku suna cikin waɗanda sa mana albarka, kuma waɗanda muke tuntuɓa shawara, kuma waɗanda ke da lokacin ba da gudunmawa wajen aiki alkhairi. To kun san an ce a dukkanin cikin su wanda kun kadiba ba siyasa ba, ba komai ba, duk abin da kake, abin da ake nufi shi ya ji Shehu Dan Fulani mu zama toyawa masu daraja. Su wane ne yawa masu darajar nan? Kuɗin da Allah da mu nan mu ayyawa masu daraja. Shi yasa nake cewa babu wani wanda ya ba da gudunmawa ga fannin tsaro a jihar Zamfara kamar yanzu Shehu Dan Fulani, domin cewa ƙananan yaran ɗin namu da ake lalata ma tunani, ƙananan yaran ɗin da zaka so shiga wata hanya ta rashin ilimi, to duk Shehu Dan Fulani ya ka ɗauko ɗan maraya ya sa su makaranta, kamar yadda Prof na ya yi jawabi. In ya sa su hatta da ƙauyen da babu, akwai wani ƙauye da kwanakin baya wanda muka tafi, garin gaba ɗaya sai da aka waye gari an wace shi a cikin garin Gusau, babu mazauna, suna dawowa babu makaranta. Amma yanzu gaba ɗaya ce duk ɗan da aka garin, ina a kashe ya sunan garin ma, duk ɗan da aka garin to a sa shi makaranta, kuma babu wanda ba a kashe ma sama da 10,000 ba ko jikansu, duk garin babu irin kayan da muka yi musu. To alhamdulillah, dukkanin irin wannan abun da ya Shehu Dan Fulani a shirye muke kan da wannan abun da kuka ga an ɗauko so mun taɓa ne na ƙaddamarwa don uwa ga uwayen su ce mana bismillahir rahmanir rahim azadan baɗin abu ne wanda cewa ko a yau a jiya cikin dare misalin ƙarfe 1 accident ya ga ayi a cikin media, amma ya kira ne yasa cikin dare ɗin sai da aka tashi aka je aka kai ma wancan bawan Allah ɗauki a asibiti, kuma ya ce bai yadda a sa shi ga duniya ba. Kan da mu yanzu Shehu Dan Fulani ba muna sa hulɗa ta ba ne ga media wai dan a ce kauɗi ko mai kowa iya ba. A'a, muna sawa ne domin mu faranta ran musulmai waɗanda ke son aikin alheri. Dukkan wanda ga ayi aikin alheri ya kalla farin ciki, zaka samu ladan shi. Kana sanadiyar wannan za ka ga cewa da yawa yanzu mutanen mu sun koma aikin alheri. To gare mu mu yan makaranta da annan, dan ni ma ina cikin ɗalibin da na koma. A ina da shaida muku cewa kamar yadda Prof da MD suka yi jawabi, dukkanin wanda ya je sama to zai ga sama, wanda ya kasa kuma ba mu fata ya ci gaba da kasa, amma muna so ya taso. Ƙananan yaran ma da muke sa makaranta, dukkanin wanda ya na ɗai muna ba ta keke mace, wanda ya namiji, wanda ya na ɗaya kuwa muna sai mashi keke. Kada muna kula da waɗannan abubuwan lillahi billahi. Kada in addition, the last but not the least, da cikin ɗaliban waɗanda aka kai makaranta yanzu, waɗanda suka shiga makaranta, dukkanin wanda Allah ya jarabta da wata rashin lafiya, to a shirye muke ko muna da foundation, gidauniya wanda cewa akan kai mutum asibiti a taimaka mashi kyauta. A in ba a sani ba, a tuntuɓi SCB ko a tuntuɓi Figo mafi kusa domin su gudanar da wannan aiki. Muna fatan wannan ba Allah ya shi Dan Fulani da ya ɗauki ɗaukar maraya da masu wani matasa mutum 1000 a sashi makaranta a budget ɗin shi na 2024, Ubangiji Allah ya ƙarfafa masa. A shugabannin wayannan kwamiti da suke ba mu shawara a kowane lokaci na ganin cewa wannan aiki ya inganta, Ubangiji Allah ya saka musu alheri. Kan nan babu wanda zai baka ko sisi, kakka ba kowa ko sisi. Hulɗa ga gaba ɗaya da kuka ji MD shugaban kwamiti ɗin ya faɗi, wannan hulɗa ce an kai kyauta. Abin da muke fata ku zama toyawa masu daraja. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na miƙe ne a matsayin yaya ga wannan mai wannan gidauniya, shine Honorable Yazid Shehu Dan Fulani.
A dalilin da ya sa ni zo a wannan wuri, saboda duk lokacin da ka ji gayyata, in dai ta Yazid ce, to insha Allahu Rabbi alheri ne. Kuma babban dalilin da ya sa nake ƙoƙarin halartar program ɗin shi, magana ta saboda Allah, bai nan wurin, amma duk abin da a halinka duniya ita za ta faɗi. Yazid dattijo ne, yaro ne, amma kuma yana ɗaya daga cikin dattawa na wannan jiha tamu ta Zamfara mai albarka, domin mutum ne in ya ce i, ya ce i, kuma idan ya ce a'a, ya ce a'a. So mu shaidu muke har ga Allah, tun lokacin muna da gwamnati har kawowa yanzu da yake Allah ya jarabce mu da ba mu da gwamnati, amma dukkan ayyukan alherin da wannan bawan Allah ke yi, wallahi har yanzu bai hwasa su ba. Muna gani ya ɗauki nauyin marasa lafiya, ana kai su asibitota, tun abun da ya shahi nan cikin jiha har wajen jihar Zamfara, bai kasa ba. Mutum ne wanda yake da ya ga wani gajiyayyen magidaci wanda ke fama da matsala ta gida, yana haya, za ka ga nan take, ko bai san shi ba, ya turo an sai ma wannan bawan Allah gida ko wannan baiwa Allah gida. Idan gidanka ya riga ya kai wani hayacin da kai ba ka iya maintaining ɗin shi, cikin ƙanƙanin lokaci wannan bawan Allah zai turo a zo a roshe gidan nan cikin kwana 60, a haɗa maka gida da kayan da za a sawa cikin gidan nan. Sannan idan muka diba kuma ta ɓangaren harkar ilimi, wanda yake shine babban matsalar da ke addaban mu da 'ya'yanmu a Najeriya. 'Ya'yanmu suna da hazaƙa, suna da ilimi, kuma suna son su je su yi karatun nan, amma yanayin da muka samu kanmu na rashin wadata abun duniya, wasu suna da zimma su je su yi karatun nan, amma ba su da masu taimaka masu. Wannan bawan Allah bai yi ƙasa a gwiwa ba, yana ɗaukan nauyin karatun 'ya'yanmu tun daga firamare, secondary har zuwa higher institution. So wannan ba ƙaramin abu ne wanda ya kamata a kawo ido a sa ba, sai dai mu yi mashi fata Allah Subhanahu Wata'ala ya saka mashi da alheri. Allah, dukkan buƙatar da an gare shi, Allah kai ke ba da ita, kai ke biyanta. Allah, muna roƙonka, Allah ka biya mishi da bukatun shi. Wannan abu da nake so in nuna ma al'umma, ba siyasa ce kawai ba. In ma siyasa ce, ai ba shi ɗaya ɗan siyasa ba, kuma ba shi ɗaya unhwana a cikin harkar sha'anin gwamnatin da ta gabata ba. Amma wasu da dama sun samu hiye da abun da ko rabin shi bai samu ba, sun taka, sun tahiya su, sun yi kwancensu, daga su sai iyalansu. Amma wannan bawan Allah, idan kuka diba, ko yana nan ko bai nan, yana da wakilai waɗanda dare da rana iyaka aikinsu ya za a je a zaƙulo wasu gajiyayyi domin a taimake su. So muna kira ga sauran mutane da Allah su yi koyi da irin halin wannan bawan Allah, su zo a taimaki al'umma domin a gudu tare kuma a tsira tare. Ita siyasa ba ta ƙare ba. Lokaci kaɗan nan gaba, insha Allahu Rabbi, za a sake aza wani wasa ta kuma siyasa. Ashe in ka gudu ka tahiyarka, lokaci ya yi ka dawo, to za mu nuna mu ko sanin ka wallahi ba mu yi ba, don ba ka da amfanin komi ga al'umma. So ina kira ga waɗanda sun ka amfana, waɗanda kuma suna da ruhin asiri gwargwado, ku hito ku yi koyi da wannan bawan Allah domin a taimaki al'umma. Saboda babu lokaci, zan tsaya a nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Don haka a cikin sujudodinmu sai mu yi ma wannan bawan Allah addu'a a bisa ga wannan ƙoƙari da ya. Allah ya saka mashi da mafificin alkhairi. Allah ya tsare mana alaƙarsa da ministan tsaro a halin yanzu, kuma Allah Maɗaukin Sarki ya biya mana buƙatocinmu na alkhairi. Shi ma ministan tsaro, Allah ya taimake shi, ya ba shi nasara akan wannan sha'anin tsaro na Najeriya baki ɗaya. Wassalamu alaikum rahmatullahi.
Da tsakanin da Allah, al'ada ce ta shi mai girma Lamidon Tsafe na cewa ba komi yake yi muna faɗa ba, kuma shi ke ba mu wannan tarbiyya. Amma MD ya taɓa, na ga ya kamata mu mutane clarification akan wannan. Kafin wannan program da muke yi na yau, na jagoranci ainihin kwamiti da ya naɗa na education Wanda muka zakulo student daga makarantu, daga FUG, akwai na BUK, akwai na Ahmadu Bello University, akwai kuma na ayannan tashi da muke so a jihar Zamfara, wanda ni ya hannunta ma naira miliyan 2, wanda muka biya mu wayannan mutane kuɗin su. A cikin su akwai masu yin program na masters kusan mutum uku, sannan akwai masu digiri kusan mutum shida zuwa bakwai, akwai masu yin ainihin diploma da kuma NCE a sauran makarantu. So wayannan abubuwan kaɗan daga cikin abubuwan da yake yi kenan, wanda kuma kamar yadda malam ya faɗa, ko da mutum bai son a faɗi alherin da ya yi, to ya kamata mu da ainihin wakilan shi mu faɗa domin a yi koyi da shi. Muna fatan matasa, samari masu ainihin hannu da shuni za su yi koyi da Lamiɗon Tsafe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
A gurguje zan ɗan yi tsokaci kaɗan akan Yazid. Wato akwai wani bawan Allah yana cewa, "Inna lillahi ibadan idza ra'ahum zakarullah." Akwai wasu bayi na Allah, idan aka gansu sai a tuna da Allah. Shi Yazid ya kai bagiran da an faɗe shi sai a tuna da alkhairun da ya yi. Tsayawa faɗin alkhairun ma Yazid ganin nake yi mutum ba zai iya ba, la tu'addun wala tuhsa, ba su ƙididdiguwa, ba a cewa ga iyakarsu. A cikin jihar Zamfara, a cikin siyasar mu ta APC, gaskiya Yazid yana ɗaya daga wanda muke gani dattijo uba, kuma ya cancanta da kowane irin jagoranci. Muna fatan Allah ka ɗaukaka Yazid, Allah kuma ya ƙara ba shi ƙarfi na ƙoƙarin yaɗa ƙara ƙarfi akan waɗannan kyawawan ayyuka. Allah kuma ya taimaki mai girma ministan tsaro Dr. Muhammad Matawallen Maradun, Allah kuma ya ba shi nasara. Allah ya ƙara soyayya tsakanin shi da mai girma Yazid. Waɗanda suka ta kai kawo akan wannan ƙoƙarin wannan cewa wannan tafiya ta samu ci gaba, Allah saka musu da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Uwa, barka da zuwa. Manyan mu da 'yan uwana mata, ina muku barka da zuwa wannan babban taro. Duk da gaskiya ina ga duk abin da zan faɗa kawai an riga ni an gama, amma ba zan rasa cewa wani abu ba game da Yazid ɗan Fulani. Wallahi ina gani dai tun kamun in san shi, alherin shi na fara sani. Secondly, ina ga a rayuwa abu biyu ne zuwa uku. Na farko, duk wanda ya taimake ka da ilimi. Na biyu, wanda ya taimake ka da lafiya. Na uku, wanda ya taimake ka da masauki, muhalli kenan. So ina ga wanga abu a rayuwa, ko kai ke da kuɗi ko kai ke da hali, kamar su kake nema. Ban sani ba ko na yi daidai, jama'a. So ina ga duk wanda zai baka irin wannan abun a rayuwarka ya gama maka komai. Kai kuma babu abun da za ka yi mishi in ba addu'a ba. So ina yi ma Yazid ɗan Fulani da babana ministan tsaro, ina yi musu fata alhairi. Allah ka riƙa musu, Allah ka ƙara amintar da su, Allah ka tsaya musu.
Amin.
Ya Allah, ka ba mu tsaro a cikin jihar Zamfara da Najeriya gaba ɗaya. Abin da suke nema zuwa ga al'umma da duniya baki ɗaya, Allah ka tabbatar musu da shi cikin sauƙi. Jama'a, ina ga zan tsaya.
Duk abin da mutum zai baka ba zai kai ga ilimi da wurin zama da lafiyarka ba. To duk abin da zai zo maka daga baya mai sauƙi ne. Gaskiya duk abin da ya kamata Yazid ya yi, ya yi, kuma ya samu wannan tarbiyya ne daga jagoran shi, ministan tsaro. Saboda dama idan ka ga wanda kake tare da shi yana abu, kai ma abun da kake fata ka yi tattalin yi ne. To alhamdulillahi, Allah ya saka mashi da alheri. Su kuma waɗanda an ka ɗauki nauyin wannan karatu nasu, Allah ka ba su ikon yi ne kamar yadda ya kamata. Allah shi ƙara musu ƙwarin gwiwa. Allah ya sare da abin da za su ci gaba da kuma transport ɗinsu na zuwa makaranta don yanayin wannan rayuwa da ake ciki. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Da zuwa.
Daɗi, murna ta kashe ta, murna, murna, murna ta mata.
Ta maku murna da wannan tallafi da wannan bawan Allah ya baku. Ku sani ilimi shine jagoran tafiya.
Duk wanda ya baka ilimi ya gama maka komai a rayuwarka ta duniya, domin ilimi shine jigon zaman rayuwar duniya. Waɗansu na cewa da ubanka ya mutu ya bar ma gado, gara ya mutu ya bar ma ilimi, domin ilimi shine jagorancin zama rayuwar duniya, zai ilimce ka duniyarka har zuwa lahiranka. Saboda haka muna ma Yazid godiya. An gode, an gode, an gode. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya jagoranci, Allah ya ba 'yan bayan shi ikon gabatar da irin abin da yake gabatarwa.
Haka din da bai waiwayo ya kula da mu da iyalanmu ba ga abin da ya shahi ilimi. Amma duk da haka, kasancewa al'umma da ita a cikin zuciyarsa, ga shi nan yana biyo mu da alkhairai ɗaya bayan ɗaya waɗanda suke ba su ƙidayuwa. Da fatan Maɗaukakin Sarki Allah, yanda ya ba su wannan matsayi kuma su gare shi akan tanadi da hidimar jama'a, Allah shi riƙe muna kuma ya ƙara ɗaukaka muna su, mu da mabiyansu ya ƙara ba mu ikon biyayya gare su. Ko jiya wani ya ba da misali da halayyar taimakon Yazid cewa anguwar Barakallahu nan kusa suna nan ba su da wuta har yanzu, da kamar a ce
Don Allah a saurara, don Allah matan da suka zo daga baya, don Allah.
Ce mai girma kwamishina na nan har yanzu, to ya tabbatar da cewa ba Barakallahu ba, duk wata anguwa da ka fama da matsalar wuta, da yanzu cikin aljihunsa ya iba ya yi, domin ya yi kafin yanzu fiye da 10. Da shi da ministan tsaro, Ubangiji Maɗaukakin Sarki Allah da duk wasu masu taimakon tahiyar jam'iyyar APC, Allah shi riƙa masu, ya riƙa mana, ya riƙa mana baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ya ga wannan ƙungiya ta Yazid irin hello, hello. Muna godiya a matsayina na Yakson Youth Leader na Wazobia Hausa, Ibo, Yoruba. Wannan tallafi da mai girma Yazid ya bayar, muna jin daɗi saboda mun yi magana da shi, ya ce ba wai dole sai Hausawa ba, mutanen da a Tudun Wada, Hausa, Ibo, Yoruba, kowane yare ne a sa su cikin wannan tafiya. Saboda haka insha Allah ba wai Hausawa ɗaya za a ba wannan tallafi ba, kowane yare za a ba in dai student ne insha Allah. Yanzu kuma an ka fara. Saboda haka muna godiya ga wannan tallafi da Allah ya sa Yazid ya kawo, kuma yanzu an ka fara. Mu ma ya ce mu koma makaranta, mun koma, tallafi za a haɗa da mu ma.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Na farko dai ina bada haƙuri, ni ma na zo latti, kuma sanadai ina mura, kun san maganin mura an sha shi kuma yana dan ɗibge jiki. Wallahi bacci ya kwashe, don Allah ya min afuwa. Ko ni shigo na isko jawabai sun gabata, kuma kamar yadda ƙaunata ta faɗi, duk wanda an ka ba microphone an ka ce jawabi, to duk abin da zai faɗi zai maimaita ne bisa ga abin da sauran al'umma suka faɗa. Illa dai abin da nake fata ko nake kira a nan gare mu shine wanda suka amfana da wannan tallafi na Alhaji Yazid, muna ƙara roƙon Allah Maɗauki Sarki ya sa su yi amfani da shi, su jajirce. Abin gar sun karɓe suna nema ba su samu ba, ga Allah ya kawo musu ɗan uwa wanda kamar yadda 'yan uwa suka yi ta faɗa cewa wasu sun taya su Abuja sun mance, wasu ma sun bar ƙasashen sun mance da al'umma da suka yi zaɓe su. To da Allah su dage su yi ƙoƙari, su ma su yi ƙoƙari su yi zarra su kai ga irin matsayin da zai ya kai, domin su ma su tallafa ma wayanda a baya. Ba zan mance ba, ko wani tsohon gwamna a jihar Zamfara da yake muna wani bayani cewa a shi lokacin da zai yi taimako, shi zai hi son ya maɗaɗɗan talaka taimako. Dalili a nan shine ya ce idan ka tashi ka waye gari matarka ta haihu, idan ka je ka ce mai yau an haihu, ko geron da zan yi kunu banda, ba zai mamaki ba, don ya san ta faru gare shi ko ga family ɗinsu. Amma wanda ya sa cikin wealthy family bai duk bai san wannan matsala ba. Ya ce na biyu, idan mutum ya zo ya ce maka an koro ni makaranta ban da school fees, ka taimaka min, ya ce to eh, wannan shi ma ya experience wannan, ko kuma within their family shi ma experience wannan matsala. Ko kuma ya ce mutum ya ce ma wallahi kwana 3 ba a girka min abinci gidana ba, za ka tausaya mai, kuma za ka yi tunanin lalle kai ma wannan ko kai ko wani ka cikin family ɗinku sun taɓa experience wannan matsala. A bisa ga wannan abin da ya sa na kawo muku wannan misali, domin ku da ya zai yamma wannan taimako, yana da kyau ku ta tsaye, ku dage, ku yi karatu, ku kai ga matsayin da Yazid ko ma fiye da Yazid, domin kuma in wani zo ga mu ga matsala ce, kuma za ku yi tunanin ku tausaya mashi. Wannan kuma labari ko kuma tambihi da mai aka yi mana ba kowa ba ne, shine da mu Sarkin Haƙuri Mahmud Aliyu Shinkafi, Allah gafarta mashi, ba don ya mutu ba. Da wannan nake fatar wannan dan uwa namu kanin muka wadda Balan Bayi sai faɗi, Allah shi saka mai da maficin alkhairi, Allah ƙara tsayar da shi ga dugadugan shi domin ya tausaya, ya taimaka mana bayan shi, waɗanda sauran yan uwan da sun kawar da shi da suka samu fiye da ma abin da bai samu ba sun tafi sun manta da cewa akwai bukata a jihar Zamfara. Muna fata wannan matsala ta addabi kowa ta tsaro, kamar da ke fata jagoran mu, shugaban mu, mai gidanmu Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun, Allah shi mai jagora, a ce tsaro Najeriya ya kammalu a lokacin mulkin sha. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Da farko zan fara jinjina, duk da yake na san masu bayanai sun riga duk sun yi bayanin da ya kamata a yi. Ina jinjina mashi kuma ina mashi fata alheri bisa ga wannan abu da ya yi, domin yin wannan abu hakika ba karamin abu ba ne wanda ya kamata mu yaba mashi. Da Yazid zai yi wannan abu, bai tsaya ya ce a kawo 'yan Gusau Local Government kawai ba, ko a kawo 'yan mazaɓar shi kawai ba, ko a duba a sai wanda a jam'iyya kaza ko jam'iyya kaza ba, ko kuwa a sai wanda an musulmi kawai. Yazid ya ce a je a buge gaba ɗai. Kuma wani abun ban sha'awa shine bai tsaya ya ce a bambance ba. Idan wance aka ga misali aka ce wance wance Suleiman Zumunci, ya ce a cire ta, babanta misali yana da hali, ko wance wance Ƙayayen Gusau a cire ta, duk bai yi wannan ba. Ya ce a je a zakulo mashi, a zai biya. To wannan abu da ya yi abu ne wanda ya kamata mu yaba mashi. Ina ƙara jinjina mashi kuma ina fatar Allah ya bashi wuyan ci gaba da irin wannan abu da ya a ɗalibai. Yazid na da abu guda uku da ya kamata mai mashi. Na ɗaya, kamar da na faɗi, yana buƙatar addu'a da gare mu don Allah ya bashi ci gaba da irin wannan abu. Na biyu, Yazid na buƙatar wani abu gare ku, shine kowace ta tabbatar da cewa ta hito da first class. Next time za mu zauna mu duba GPA ɗinku mu gani tabbas ƙoƙarin da an kai kun yaba da wannan ƙoƙari, saboda kuma ku tashi tsaye don ku ake yi. Muna fatar wannan abu Yazid kan yana buƙatar shi. Mu da muka baro harkokin muka zo, muna fatar cewa idan muka zo mu duba assessment na GPA ɗinku, mu tabbatar da cewa lalle lalle wannan abu da aka yi an yi justifying ɗin shi. Abu na uku shine, kamar da Kaya ya faɗi, muna fatar idan Allah ya kai ku kuma watan wata rana, ba dole sai 'yan university ko 'yan secondary ba, ko da 'yan primary school ne, ku kan ku tuna da wannan abun da yanzu da ya maku, ku ce bari mu ma mu ɗauki ko da mutum guda guda ne mu biya mashi wannan abu. So ina fatan mu riƙe wannan abubuwa, mu sa su a zuciyarmu, mu dage da wannan karatu da za mu yi, mu tabbatar da cewa duk mutum 200 ɗin nan da an ka biya ma, in Allah ya so, in muka zo assessment ba za mu samu ko guda da za ta yi failing ba. Kuma ina ba wa 'yan kwamitin nan shawara da mu creating wani WhatsApp group wanda cikin shi za mu rika ganin yadda karatun wayannan ɗalibai yake tafiya da movement na karatunsu, domin mu ga ina ne ya kamata mu ƙara tallafawa don mu tallafa da wannan. So da wannan ina ƙara yi muku taya ku murna, kuma ina fatar Allah ya mashi jagora, ku kuma Allah ya ci gaba da riƙa muku a cikin wannan karatu naku.
Ga an faɗa kuma, to abinda magabata na suka faɗa shine gaskiyar lamari. Wannan yaro ya zama wajibi ga duk ɗan Zamfara ya yaba mashi a matsayin ayyukan da ya ɗauko na alheri a faɗin jihar Zamfara. Kuma wannan ayyuka kowa ya san sun game jihar Zamfara baki ɗai, 14 local government, 19 emirate, babu inda ba a amfana da wannan alheri na wannan yaro ba. To babban abin da za mu ƙara godiya da jinjina ta musamman, na farko dai za mu yi godiya ga shi tsohon gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Bello Muhammad Matawallen Maradun, kuma ministan tsaro na yanzu, bisa ga yadda ya laƙe wannan yaro ya ɗauke mana shi.
Za mu so mu ji sunanki. To Aisha Muhammad, gashi yau Allah ya nufa kina ɗaya daga cikin wa'anda Honorable Yazid Shehu Dan Fulani ya ɗauki nauyin karatu su a yau. So wani irin farin ciki zaki nuna?
Ina farin ciki da Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna rana. Dama yana jiran wannan rana, sai ga shi Yazid Dan Fulani ya taimaka mana, ya tallafa mana, ya ba mu, kuma mun ji daɗi, mun gode. Allah Ubangiji ya taya shi riƙo.
Kin taɓa tunanin cewa za ki samu wannan tallafi ga rayuwarki?
Gaskiya ban taɓa tunani ba.
To ya za ki bashi tabbacin za ki yi wannan karatu yadda ya kamata domin amfanin ki, amfanin al'umma?
Ina tabbacin zan yi karatu, zai karatu bisa gaskiya, ko zan jajirce da roƙon Allah, Allah Ubangiji ya taya ni.
To Allah ya muku jagora.
Za mu so mu ji sunan ki, malama.
Sunana Zulaiha Rabi.
To, gashi Allah ya sa ya Honorable Yazid Shehu Dan Fulani ya biya miki waɗannan kuɗin karatu, zaki ci gaba da zuwa makaranta. Wani irin farin ciki kike ciki a yau?
Ya muna cikin farin ciki sosai, muna mashi godiya, Allah ya saka mashi da alkhairi.
To, wani tabbaci zaki bashi na zaki dage ki wannan karatu?
Insha Allah za mu dage, za mu yi karatu sosai in Allah ya yarda. Muna fatan mu fito da first class insha Allah.
To, Allah ya sa mu dace.